Barka da zuwa a cikin wannan bidiyo. Ga wasu labarai a yau na ƙasar mu Nijar. Amma kafin nan, ku tabbata da cewa kun danna ma wannan bidiyo j'aime, sannan ku yi abonné idan ba ku yi ba, kuma ku yi partagen wannan bidiyo sabida saura su ma su san abin da ke faruwa a cikin ƙasar mu Nijar. A Yamai an fitar da wata sabuwar doka wadda ta danganci compagnie de transport, motoci masu ɗaukan mutane suna tafiya da su a cikin ƙasar mu Nijar, kamar irin su Rainbow, STM, Sonef da sauransu can waɗanda ba ambata ba, inda watan doka tana magana ne akan cewa daga yanzu an hana voyage tsakanin 12 na dare har zuwa ƙarfe 5 na safe. Kowace irin compagnie, sannan duk inda ma za su tafi a cikin Nijar a cikin wannan lokaci na 12 na dare har zuwa ƙarfe 5 na safe, an hana a yi voyage a cikin shi, ba a so a ga ko da mota guda ne daga cikinsu. Idan misali yanzu suna tafiya ne, za su yi ta yadda za su yi 12 na dare ba za su same su sama hanya ba. Sannan ko idan za su yi départ daga nan Yamai, babu ta yadda za a yi su ɗaga alhali ƙarfe 5 na safe ba su kai ba. Amma shin wani dalili ne yasa aka ɗauki wannan matakin? Menene yasa aka fitar da wannan dokar? A taƙaice, an ɗauki wannan doka ne sabida a kula da lafiyar voyageur waɗanda ke tafiya a cikinta, lafiyar mutane kenan. Sabida sun lura cewa a cikin wannan lokaci na 12 na dare har zuwa ƙarfe 5 na safe lokaci ne mai haɗarin gaske sosai. Idan ya kasance za a yin voyage a cikin shi, za a iya yin karo da accident ko wasu abubuwa waɗanda ba a ma yi tunaninsu ba. To gudun a guje ma wannan, saboda a kare lafiyar al'umma, shine yasa aka fitar da wannan doka wadda ta haramta ma waɗannan compagnie de transport su yi voyage tsakanin 12 na dare har zuwa ƙarfe 5 na safe. Sannan ba iya nan ba, an saka doka, to an sani cewa dai wasu za su iya taka ta. Idan aka ce maka ga doka, to tabbas sai an fitar da hukuncin da zai biyo baya ga duk wanda ya kasance ya yi kunnen ƙashi ya taka watan dokar. A taƙaice, yanzu an saka jami'an tsaro suna nan suna bincike akan wannan. Duk lokacin da suka ga wata mota ta transport a cikin wannan lokacin da aka haramta, to za a tsaida ita ne ta yi gare a wani wuri, sannan za a ci su tara, za a saka musu wani amende wanda za su biya kafin su iya samu su wuce, tun da dama an riga an fitar da watan dokar. Jihar Dosso za ta kasance ne cikin farin ciki sabida watan ƙungiya ta Onaha ya kasance yanzu suna kan wani projet inda a cikin shi za su samar da wajen 1000 forage, wajen forage 1000 a cikin jihar Dosso. Gouverneur na Dosso ya kai ziyara domin ya ga matériel ɗin, ya duba ya ga cewa ana samun ci gaba sosai, ana nan ana ƙera kayan aikin da za a yi amfani da su domin samar da waɗannan 1000 forage waɗanda za su taimaka ma al'ummar jihar Dosso wajen inganta noman da suke yi da kuma samun ruwa ingantattu waɗanda za su tsare lafiyarsu da su. Onaha ya kasance suna taka wata muhimmiyar rawa sosai a cikin ƙasar mu Nijar, saboda ya kasance ne suna mai da hankali musamman akan abin da ya danganci samar da ruwan kirki, ruwan da za su taimaka ma al'umma da ma sha'anin noma domin a zamanantar da shi, domin wuraren da ake tunanin cewa ba za a iya noma a cikinsu ba, Onaha ta yi ƙoƙari domin ganin cewa ana noma a cikin waɗannan wurare. Kenan sai mu ce muna jinjina ma Onaha bisa ga duk ƙoƙarin da suka yi a cikin ƙasar mu Nijar gabaki ɗayanta. Musamman shugaban ƙasa, tun da shi ne ya ba da umarni aka samar da watan ƙungiya ta Onaha. Wannan aikin da suke yi a Dosso, bayan sun gama shi, ya kamata a ce an yawaita shi a ko'ina a cikin Nijar, saboda forage abu ne wanda zai taimaka ma al'umma sosai ba kaɗan ba. Duk abin da mutane za su yi a yau, idan aka ce maka babu ruwan kirki, to da wuya su iya cimma manufarsu. Da forage ne za a iya noman rani, da forage ne za a iya kiyo da sauran abubuwa can na biyan buƙata. A cikin Nijar, a jihar Agadez, waɗannan 'yan gudun hijira ya kasance ne sun samu kansu a Agadez. 'Yan gudun hijira ne na ƙasashe daban-daban, ba iya Nijar kawai ba. A yayin da suka yi ƙoƙarin shiga cikin ƙasashen da ba nasu ba, irin ƙasar Algeria da kuma ƙasar Libi, a wannan lokaci ne kasance an kama su. Sun kasance ne mata da maza da kuma yara ƙanana, inda aka kama su aka mai da su inda suka fito, to a nan ne suka samu kansu a cikin jihar Agadez. Daga cikinsu akwai wasu mata da ya kasance sun ba da wata shaida, inda wata ta ce ba ta taɓa tunanin cewa ana wulaƙanta ɗan adam irin haka ba sai a lokacin da ta bar ƙasarta ta yi yunƙurin shiga cikin ƙasar da ba tata ba.
Sun nuna cewa ana wulaƙanta su a can, sannan kuma ana yi musu fyaɗe, ma'ana a kwanta da su dole kenan, da ma wasu abubuwan da bai kamata ba. Daga ƙarshe dai ya kasance sun fita daga cikin wannan hali saboda an koro su, ba a ma ba su damar isa inda suka nufa ba. Yanzu gashi dai sun samu kansu a cikin jihar Agadez, inda a can ma suna fuskantar ƙalubale ne daban-daban, kama daga fannin tsaro, fannin lafiya, fannin abinci da kuma tsafta. To tuni dai ya kasance akwai wata ƙungiya da ake cema Médecins Sans Frontières, inda su suna kula ne da su, suna iya ƙoƙarin su domin su ba da tallafin su ta fannin lafiya. Saboda Médecins Sans Frontières ƙungiya ce ta duniya gabaki ɗayanta, suna cikin wurare daban-daban, suna aiki ne tare da gwamnati domin kawo tallafin su ta fannin lafiya. Watan ƙungiya ta Médecins Sans Frontières sun nuna cewa tallafin da suke basuwa bai wadatar ba saboda mutanen suna da yawan gaske sosai. Saboda haka ana kira ga hukumomi da ma wasu ƙungiyoyi masu faɗa a ji su ba da nasu tallafi domin ganin cewa waɗannan mutane an fitar da su daga cikin halin da suka samu kansu a ciki, idan mai yiwuwa ne a mai da kowa inda ya fito. Wannan ya kamata ya kasance darasi zuwa ga duk waɗanda suke yunƙurin aikata irin abin da ya kasance sun yi, ma'ana ka bar ƙasarka ka yi ƙoƙarin shiga a ƙasƙance a cikin wata ƙasa da ba taka ba. Tunda idan kun lura, abin ya kasance yana da matuƙar haɗarin gaske. Daga cikinsu sun ba da shaidar cewa ana samun wulaƙanci sosai, ana yi ma mata fyaɗe a kwanta da su kenan, da sauran abubuwan da bai kamata ba. Daga ƙarshe gashi a lokacin da suke nan zaune a cikin ƙasashensu suna nan zaman lafiya, babu abin da ya dame su. Yanzu da suka yi ƙoƙarin barin ƙasarsu su koma wata ƙasa da ba tasu ba, gashi dai abu na farko ba su yi nasarar shiga cikin watan ƙasar ba, abu na biyu gashi an wulaƙanta su, sun dawo ƙasƙantanci a halin yanzu. Kenan sai mu ce a nan babu riba ko kaɗan a ciki. Bisa ga wannan muke kira ga duk waɗanda ke da irin wannan ɗabi'a ta shiga cikin wata ƙasa a wulaƙance, a ƙasƙance, a ɓarauniyar hanya, ya kamata su san da cewa akwai haɗarin gaske sosai, sannan abu ne wanda bai kamata a ce mutum mai hankali ya aikata shi ba.